Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin wata muhimmiyar sanarwa akan maganan sabon kuɗin ƙungiyar ta AES, wato na Nijar da Mali da kuma Burkina Faso. Zare ku yadda ƙasar ta Rasha da kuma Nijar, ƙasar ta Rasha da kuma China, gami da India da kuma mambobin Hibris duk dai sun amince da wannan sabon kuɗin na jamhuriyar Nijar, Mali kuma Burkina Faso. Sai dai kuma kazalika zare ku yadda ƙasar ta Faransa take ci gaba da ƙulla-ƙulla domin ganin wa'annan kuɗaɗen ba su samu damar karɓuwa a ƙasashen duniya ba. Domin matuƙar idan kuɗaɗen suka karɓa a ƙasashen duniya, tabbas ƙasar ta Faransa za ta shiga mawuyacin hali. Haka zalika dai kuma masu sauraro, za dai ƙara sauraron irin rahotannin da muka ƙara haɗuwa daga can daga jamhuriyar Nijar akan yadda sojojin mulkin na jamhuriyar Nijar suka rushe duk wata yarjejeniya da aka yi lokacin gwamnatin Muhammadu Bazoum. Dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
To alhamdulahi, muna ma Allah godiya da kuma ku da Allah ya ba ku tunanin cewar lokaci zuwa lokaci ku riƙa mu tambayoyi bisa kan abin da ya shafi ƙasarmu. Wato wannan tambaya ta cewar shugabannin mulkin soji sun aika wasiƙu zuwa ga ofishin jakadodi na ƙasashen waje, musamman waɗanda suke da sojoji a cikin ƙasarmu, na cewar sabuwar yarjejeniya za a sake na zaman sojojinsu a nan. To, alhamdulahi. Shi da ma ai wani lokaci ne aka yi wanda aka riƙa wani firici na zaman sojojin a nan wanda hankali ba zai ɗauka ba. Wato wancan mulki wanda ya shuɗe, ai an rinka nuna cewar duka sojojin nan suna nan saboda su kama mu yaƙi da ta'addanci. To kaga nan wurin in aka hankalin mai hankali ba zai yarda da wannan zancen ba. Wato hankalin mai hankali ba zai ɗauki wannan magana ba. To amma me ya kawo matsala? Wata tahiya ce aka yi wadda take aka haɗu da majalisar mu ta wancan lokaci, ya zama na majalisa ce wadda take kare maradin mulki. Majalisa ce aka yi wanda su su yi abin da suke so, gwamnati ta yi abin da take so. Amma a magana ta hankali, magana ta halissahi, magana ta san ƙasa, babu wani mai hankali wanda zai yarda cewa sojojin nan suna zamna a nan saboda su kama mu yaƙi da ta'addanci. Wato yarjejeniyar da ta huddo su daga ƙasarsu suka zo nan ita ce aka ɓoye. Ka ɗauki sojojin Itali, ai akwai su a nan da za su zo daga ƙasarsu, da bisa wanne tsari suka zo, da wace doka ta hudo su daga ƙasarsu, sai da majalisar su ta binciki me za su zo su yi a nan. Wato a zuwan su nan babu zancen za su kama mu yaƙi da ta'addanci ba, ba sun zo baran su kare mu bisa kan 'yan ta'adda suna halakar da mu, a'a, sun zo ne nan da sunan za su tsare arewaci, su sa ido bisa kan bakin haure waɗanda suke shiga ƙasashensu kuma suna shigan musu da miyagun ƙwayoyi. Amma a wancan lokaci akwai kuɗaɗe wanda suka yi alƙawalin za su ba da na cewar a tallafa ma sojojinmu da makamai, kuma na kuɗin sun zuba rabi, ba su zuba rabi ba. Me yasa ba su zuba rabi ba? Sun nemi a ba su kasahi, a ba su tsari yadda aka kashe kuɗin, ba a samu wannan takarda ba, suka riƙe rabin kuɗin, ba su zuba ba. Waye asara a nan? Sojin Jamus kafin su fito daga ƙasarsu akwai dokokin da suka bi suka fito. Majalisar su ba irin tamu ba ne, sai da majalisar su ta yarda kuma aka gwada musu me za su zo su yi a nan. Ba sun zo nan don su yaƙi da ta'addanci, a sun zo nan za su ba sojojin mu horo da kuma irin gudunmawa daidai gwalgwado da suke iya badawa. Sannan su ma akwai abin da suke tarewa nasu. To ga wani abubuwa duka sai aka tattara su aka riƙa cewa suna nan saboda su yaƙi ta'addanci. Me yasa ake faɗin haka? Saboda ana kare sojojin Faranshi masu mulki wanda aka ma juyin mulki, wanda aka rusa, suna kare zaman sojojin Faranshi a nan. Su kuma zaman sojojin Faranshi a nan yarjejeniya ce ta tsakanin su su da su. Faranshi ta kare musu mulkin su, Su yi mulkin su yadda suke so, su yi abin da suke so lokacin da suke so, su ma Faransa su yi abin da suke so, su tahiyar da komi yadda suka ga dama. Sannan kamari na ta'addanci, ba da gudunmawa ta ta'addanci, halakar da sojojinmu bisa kan maganar ta'addanci, Faransa tana daga ciki. A wani lokaci wannan zancen in ka yi shi baka minti ɗaya a waje. Sai da aka waye gari sojin horon shi ya yi mu 'yan ƙasar ya yi mu daraja. A wancan lokacin akwai minista wanda ya yi rubutun cewar ma wanda bai son sojojin horon shi in yana so ya bar ƙasai. Amma yanzu shi ya gudu, mu muna nan, ya gudu shi wanda ya wannan zancen ayi. To don haka abin da nake so mutane su ajiye hankalinsu a nan, wane yareniya wadda su soja suka tura ma jakadu waɗannan, idan wani yareniya ta hutu, soja ba su za su riƙe ta ba su kaɗai, a tafiya ce ake ta al'umma. Dole su nuna wa mutane ga yareniya da aka tura musu, kuma sun amince sun sa hannu, ga ka'idodin da sojojin nan bakin inda za su tsaya, gare da za su tsaya, kuma gare da za su yi, kuma ga abin da za su yi, kuma ga abin da ba su isa ba su yi. Sojin horon shi su suke zamana a nan da mummunan manufa, su suke zamana a nan bisa kan shari, su suke zamana a nan bisa kan cin amana ta ƙasa. A nan babban hilin jirgin Yamai akwai inda suke zamana, inda suka tashi. A lokacin da ba su tashi ba suna nan, babu wani ɗan Nijar da ya isa, akwai wurin da ɗan Nijar bai isa bai shiga, bai isa ba kurin bai isa ba. Sai a gaya min ƙasar da aka ba Nijar wurin da wani ɗan ƙasar bai isa bai shiga, ina ne? To kaga wannan tahiya ce aka yi wadda ba a san darajar ƙasa ba, cin amana ƙasa ce, rena al'ummar ƙasa ne. To amma kowane ƙurji da nashi magani ayi. Ai kun ga yanzu an yi maganin abin. Wani zance babu shi. Wannan soji na ƙasar waje, wannan yarjejeniya da aka tura, na yi imani akwai wuya wasu su yarda, in ko ba su yarda ba sai dai su bar ƙasai. Saboda ba Nijar ba ce ta jiya wadda mutum ya zai duro lokacin da ya ga dama, kuma ya abin da ya ga dama, kuma lokacin da ya ga dama. Wani lokacin babu shi, an shahe shi, ba zai yiwu ba. Sannan abin da yake da ɗan ba da tsoro a cikin al'amarin, saboda wannan ƙasashe suna cikin OTAN, ƙungiyar Turai OTAN, su kuma OTAN suna daga cikin masu kunna shari a duniya. Sun yi mun gani, sun yi shari a Libya, su suka wargaza Libya, ƙungiyar OTAN. America tana ciki, Jamus tana, har ita Italian, duka ƙasashen Turai ne. To wannan shi kaɗai ne za a sa ido a kalla a gani, kuma a nutsu a ga wannan al'amari babu kuskure. To babu kuskure shikenan a yi. Amma ina tabbatar muku a nan wurin, zancen wani soja na wata ƙasa ya zo kure ya zub da makamai a cikin ƙasarmu, ya rinka mai kama 'yan ta'adda suna kashe mu, ya riƙa mai kama 'yan ta'adda makamai yana ba su rahoto suna kashe mu sojoji, ko kuma a tada jirage a je a kashe mu sojoji da suna a'a 'yan ta'adda ne. To na imani su waɗanda suke mulkin ƙasar nan a yanzu soji ne su, kuma sauran soji suna kallon su. Na imanin haka ba zai yiwu ba. To don haka a nan wurin amsar tambayar ku ita ce wannan. Sannan sauran al'ummar ƙasa wanda suke da wani nazari ko kuma suke da wani tunani, su ɗan jira kaɗan wannan reniya ta hutu. Wannan reniya in ta hutu, to dole za a haska ta al'ummar ƙasa su ganta. Saboda babu yadda za a yi al'ummar ƙasa ta yi wata 4 a tsaye ba ta yi barci ba, al'ummar ƙasa ta jure ma tsada ta rayuwa, al'ummar ƙasa ta tashi tana addu'a ba dare ba rana, a zo a ce za a yi wani abu kuma wanda zai zalunce ta, ko kuma wani abu wanda zai sake sa su cikin wani yanayi. To yana ganin wannan abun da mai tunanin wanda zai yi shi da wanda yake tunanin abin yana yiwa, to yana ganin tunanin ya samu matsala. To don haka zan tsaya a nan a taƙaice, ina muku godiya, kuma Ubangiji Allah kare ƙasanmu, Allah Ubangiji ya kamu zaman lafiya, Allah Ubangiji ya mu maganin masu shari na ɓoye wanda ba mu san su ba.
Amma za mu ɗauko tushen rahotannin ne daga wato birnin Yamai na jamhuriyar Nijar. Hukumomin jamhuriyar Benin sun ɗage matakin haramcin sauke hajojin Nijar a tashar ruwan Cotonou bayan da aka samu ƙarancin cunkoso a tashar da 'yan kasuwan Nijar suka saba amfani da ita. Wannan matakin na zuwa ne kwanaki kalilan Bayan da shugaban ƙasar Benin Patrice Talon ya sanar da shirin koma hulɗa da jamhuriyar Nijar watanni 5 bayan juyin mulki. Sai dai rashin buɗe iyakar Nijar da Benin sakamakon takunkumin ƙungiyar ECOWAS ya sa ƙungiyoyin 'yan kasuwa na Nijar da ma dai wasu sauran 'yan ƙasar yin fasara iri daban-daban game da wannan mataki. Kamar yadda za ku je cikin wannan rahoton da Gazali Abdu Tasawa ya yi mana daga birnin Yamai.
Hukumar tashar ruwan Kwatanin ta ce dama a baya ta ɗauki matakin haramta sabke hajojin ƙasar Nijar ɗin ne a sakamakon yadda takunkumin tattalin arziki wanda ƙungiyar ECOWAS ta saka wa ƙasar ta Nijar bayan juyin mulki da matakin rufe iyakoki da ƙasar ta Nijar ya sanya 'yan kasuwar Nijar suka kasa kwashe tarin hajojin nasu waɗanda suka makare tashar ruwan ta Kwatano har babu wurin ci gaba da aje su. Amma bayan da 'yan kasuwar Nijar suka fice da wasu daga cikin kayayyakin nasu ta hanyar Lome, a yanzu an samu sarari a tashar ruwan Kwatanin wanda zai iya baiwa 'yan Nijar ci gaba da shigo da hajojin nasu ta wannan hanya. To sai dai Alhaji Yakuba Dan Maraɗi, shugaban ƙungiyar manyan 'yan kasuwa masu shigo da kaya da ƙetare a ƙasar ta Nijar ta Siyan, ya ce dama sun san arina, amma kuma babu tabbas na za su ci gaba da aiki da Kwatanin a nan gaba.
To daman kasan mu mun daɗe muna cewa daman sun ɗauki mataki ne wanda ya zama musu ƙarfen ƙafa. Mahi yawancin kuɗin shigarsu suna shigo musu ne ta port, kuma a port ɗin nan kashi 70 zuwa 80 daga cikin 100 abokan mu'amalar su su ne mutanen Nijar. Mu mun san da dama abun ba zai je ko ina ba. Daman kuma al'amarin Kwatano ya ishe mu, don insha Allahu ba izini ba da suka ba da a kawo kaya port ɗinsu, ko da sun buɗe iyaka ne, in Allah da muka ɗauke kayanmu da suke cikin ƙasarsu, to za su gane shayi ruwa ne.
Shi kuwa Alai Salisu Amadu, ɗan kasuwa kuma ɗan fafutuka a jamhuriyar ta Nijar, na ganin ƙasar ta Benin ta buɗe tashar ruwan ne don neman cin moriyar man fetur da Nijar ɗin za ta fara fitowa a sabuwar shekara ta hanyar ruwan ta Kwatano zuwa kasuwannin duniya.
Wannan abun wayan banza ne, son kai ne. Magana mai ce mai ne zai yi ka shiga ko shi ne suka buɗe wai abin ni to ku Nijar tun da yanzu mai yana gangarawa da mu da ku muwa muna da kashi a ciki kenan a buɗe tashar ruwa don saboda a je a sai da mai. Ba wannan ba ne abin yi, a buɗe iyakoki tukun duka gaba ɗaya. Yo mutanen namu in sun tafi can forkin sun ɗauko kayan, ina za su biyo? In suka je kenan su yi kewaye su biyo daga Lome kuma da Burkina, kana kuma mu zo mu kaka Nijar dan dai kurin mu abin da muke ba.
Sai dai wasu 'yan Nijar ɗin na ganin matakin buɗe tashar ruwan ta Kwatano ga 'yan kasuwar Nijar abin ayaba ne, kuma wata alama ce da ke nuna cewa an kusan shawo kan matsalar Nijar da ECOWAS. Honorable Usman Abdurrahman, wani ɗan siyasa a jamhuriyar ta Nijar, na daga cikin masu irin wannan tunani.
Buɗe wannan tashar ta jiragen ruwa ga 'yan kasuwar ƙasar Nijar ci gaba ne, don saboda idan aka ce sai an buɗe iyaka sannan za a yi wasu ododi duka abubuwan, idan aka ɗauki oda tana ta kwashi kaman wata 3 zuwa fiye da haka nan. Da haka kenan ko yau aka buɗe boda na Kwatano, in kwanaki kaɗan wadda kaya za su cikin ƙasa ta mu ta Nijar. Shawarar da nake ba da 'yan kasuwa shine ci gaba da oda kayayyakin su, su kuma waɗanda nauyin siyasa ya sarƙa a wuyan su, su kuma su ci gaba da ɗaukar matakan da ya kamata a ɗauka don saboda a kai ƙarshen wannan al'amarin. Kuma kamar yadda kowa sani, shi makwabci ba kai ka zaɓen shi ba, Allah ne ke haɗa ka da shi. Kenan dole ne za a zamna da makwabci, kuma idan saɓani ya zo a shirya da shi.
Yanzu dai 'yan Nijar sun kashe kunne su ga amsar da hukumomin mulkin sojan ƙasar ta Nijar za su baiwa mahukuntan ƙasar ta Benin a game da wannan tayi da suka yi wa Nijar ɗin na ta sake komawa aiki da tashar ruwan ta Kwatano. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar.
Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Sai dai mu so da ku bayyana mana irin naku rayuwar a sashen mu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto domin mu ji daga gare ku kai tsaye.